Shege, shege mai macaccen zuciya. Shege, shege mai macaccen zuciya.
Allah ya tsine wa wannan sunnar albarka da za ta ruguje girma, duk sunnar da za ta ruguje girma annabi Allah ya tsine mata albarka. Mutum ka je kawai ka gama ɗirke abubuwan ka sha kunun ka kawai ka zo ka hau kan mimbari ka yi ta zuba ƙarya da abin da aka yi da abin da ba a yi ba, ka yi ta faɗan ƙarya da sunan huɗuba. In ka zo kuma za ka yi larabcin huɗuban gaba ɗaya ba ya shige minti 3 minti 2 ka gama. Shikenan duk surutun da kai shine ka naɗe shi a minti 2 ko minti 3 na larabci. Abin takaici da kuma wani irin baubawan larabci mara fasaha, mara tsamin harce kawai malam, wanda inda za a sashi malaman larabci su ji wannan huɗuban wai wannan malamin addini ne yake wannan larabcin, wallahi su ma za su. Su ma za su. Kuma abin da zai baka mamaki, wannan ba Allah wai nake jin wata magana sa da aka ƙara tura mun, wai yana cewa daga cikin waɗanda suka koyar da shi har da su irin su Na'ibi Suwaid. Na'ibi Suwaid ya dawo ya ji kana wannan larabcin akan mimbari da sunan huɗuba, na rantse da Allah sai yayi mutuwa na biyu. Zunzurutun bakin ciki. Sai sa magana Sheikh Shatima a yi bincike, a kuma bincike, sai dai Dr. Jaki din, amma wannan title na daktan nan su waye suka bashi? A bincike su wallahi, a bincike su, da har za a ce wai hadda Na'ibi Suwaid da malamin waɗannan. Kawai dan ka je jami'a ka zauna a gaban aji, malami ya shigo yar lokaci ɗaya yayi ya fita, shikenan shi yake gwada wannan malamin yayi maka stamp akan abin da ka koya. To duk ba wannan ba ne muhallin shahid. Abin da ya jawo zan yi maganganu yau, wanda jiya na yi karatu a fejin Sarki Zaki, wanda duk yake buƙata, wanda hatta shi wannan bawan Allah da ya neme ni daga cikin wahabiyawa karatun ya ji, wanda duk yake buƙata zai iya komawa ya je ya ji. To amma abin da ya jawo hankali na a huɗuban Dr. Jaki, abin da kullum muke faɗa ake cewa muna yi wa wahabiyawa sharri. Kullum ana faɗa sai a ce mun yi musu sharri. Abin da ya shafi janibin Annabi Muhammadu, janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu wani girma ko daraja da al'umman manzon Allah ta jingina wa Annabi face sai ka samu wahabiyawa sun sare kafan wannan darajar, sun ce Annabi bai kai ba. Annabi ba mutum ne kaman kowa ba, a mutum ne kaman kowa sallallahu alaihi wasallam. Iyayensa yan aljanna, a iyayensa yan kaza. Gaske duk daraja da ka sani wanda al'umman manzo Allah suka yadda suka jingina wa manzo Allah, sai da wahabiya suka sara. Kwana kwanan nan shi Dr. Jaki kun ji ya fito wai yana faɗa da abun mamaki, wallahi yan Tijjaniya sun ce kabarin manzon Allah yanda annabi yake ciki ya fi al'arshi. Yanzu in ban da jahili, kana kiran kanka dakta, kana kiran kanka dakta, baƙin jahili daƙiƙi, ga abu a cikin gidanka malamanka sun faɗa cewar raudar annabin ta fi al'arshi. Al'arshin me ana maganar manzon Allah? To amma da yake kun ga suna da aqidar tajsimi, idan ya zama na cewan suka ce kabarin manzon Allah ya fi al'arshi, to ai kun ga ya rushe ya rushe ya rushe ya rushe abin nan din manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya rushe aqidar su ta cewan Allah tabaraka wa ta'ala jiki ne yana zaune akan al'arshi. To sai sa wannan dalilin ya zama na kaga suke yin wannan abin, suke nuna cewan a wato raudar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bata fa al'arshi ba. Naga wani bawan Allah yana kira, kai haƙuri za a kira ba yanzu ba tukunnan, Allah da karatu na ba zai daɗe ba, ba zai daɗe ba, zan buɗe layin kira. Dan haka ne ma na sa namban waya kar ku damu. Sannan mutumin da yake magana cewan daren maulidi mun ce ya fi daren Lailatul Qadr, amma bai sani ba a cikin gidansa kuma ga Ibn Taymiyyah yana faɗan daren Isra'i a haƙƙin manzon Allah ya fi daren Lailatul Qadr. Fa intabihu. Wannan kuma jahili daƙiƙi, da ka tsaya kawai kana ta magana akan ƴan wasan Hausan ka yafi maka alheri, yafi maka alheri. Ba wallahi baka kai matsayin malami ba, baka kai matsayin ɗalibi ba wallahi, ballantana malami. Wallahi Dr. Jaki, na rantsi da zatin Allah, Dr. Jaki baka kai matsayin ɗalibi ba, ballantana malami. In zaka koma makaranta ka koma makaranta, ka daina shirme. To babban abin da muke faɗa take wa mutane ciwo, musamman su wahabiya, ku ji da kyau. Mukan fito mu ce muku ku maƙiya manzon Allah ne, kuna ƙin annabi, sai ku fito an mana sharri, mu an ce mana maƙiya an to daga lahanul ƙauli ake gane ku. Yanzu me ya jawo ƙadiyar da Chief Imam na ƙasan Ghana, a Sheikh Usman Nuhu Sharubutu, Allah ya ƙara masa lafiya, ya faɗa yake cewa Na muku lamanan jin daɗin duniya da lahira. Abin da ya faɗa fa kenan. Babu kalman aljanna a cikin maganarsa. Su wahabiya su suka rarumo sai suka ƙara kalman aljanna, su suka rarumo suka ƙara. Wanda a jiya mun yi karatu mun bayyana daga cikin manyan malamai wanda mun yadda da shi, sun yadda da shi, manyan malamai kuma malamin su ne na kalto Ibnu Kasir. Malaman hadisi an samu wanda ya ce yayi zamana ya rubuta wani takarda ya ce ya bashi aljanna. To Sheikh Nuhu Sharubutu yayi abu. Wai me zai sa ba za ku tsaya akan Sheikh Nuhu Sharubutu, Sheikh Nuhu Usman Sharubutu ba, abu sai ya cilla ya cilla ya kai kan annabi? Wannan dalilin shi yasa muka ce ku makiya annabi ne. Ba abin da zai fitar da ku in ba haka ba. Me ya shigo da annabi da za a zo ana yi wa annabi gorin bai isa yayi kaza ba? Annabi ba, Dr. Jaki yake magana, bai isa ba, wane haka ya kira sunan annabi, kowa ne bai isa ya ba da kaza ba. Me ya shigo da annabi? Tsaya akan Sheikh Nuhu Sharubutu mu yi ta casuwa mu da kai, amma me ya shigo da manzo Allah? Me ya shigo da annabi Muhammadu? Wannan ne kuma idan mun fito mun faɗa, mun bayyana dalili, mun ce ga dalili kuma kiyaman manzo Allah ne, sai a ce mun muku sharri, mun muku kage. Kuma abin nan ba da molan ka muka faɗa ba. Mun karanta a littafin ku, mun karanta, mun danna maganganun malaman ku ba ɗaya ba ba biyu ba. A ƙasan nan Najeriya aka samu ɗan babban shehin izala, kuɗubin izala, ya fito ya ce akan me za a zo wata ta yi magana akan annabi a je a kashe ta? Ya ce mun zo muna fifita san annabi akan Allah, akan Allah. Wa minan nasi may yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Wa minan nasi may yattakhidhu min dunillahi andadan, daga cikin mutane akwai wanda yake ɗaukan ya aje Allah, ya ɗauki gumakansa ya zama da shi ya fi so. Wannan ayar yake nufi ya ajiye ta akan manzon Allah. Wato manzon Allah shine a faɗansa, astaghfirullah, astaghfirullah, manzon Allah shine gunkin da muka ɗauka muke son sa muka bar Allah. Yace ba annabi ba, annabin ɗan garin ku ne. Ba wahabiyan da ya fito ya ce uffan saboda annabi ya taba. Ba wahabiyan da ya fito ya ce mai uffan saboda manzon Allah ya taba. A fito a ce muku makiya manzon Allah, ku ce an muku kagi, an muku sharri, ku ne Ahlus sunna, ku ne masu kiyaye. To ina sunnar take? Haka sunnar take da ruguje girman annabi da nuna manzo Allah bai kai ba. Allah ya tsine wa wannan sunnar albarka da za ta ruguje girman duk sunnar da za ta ruguje girman annabi, Allah ya tsine mata albarka. To wannan abu na ɗaya kenan. Abu na biyu shine, abu na uku, afwan, abu na uku shine kadiyar da suke kira tauhidi, tauhidi, tauhidi. Ba wahabiye kai, ba wahabiye kai ne zaka kira tauhidi? Lalatacce mai bautan gunki kai ne zaka kira tauhidi? To mu zo mu bauta Lata da Uzzanka kenan? Kai ne kake maganan tauhidi? Kai kake maganan tauhidi? To amma in maida jelattar waɗan ya koma bakinta, in ɗauko maganar daga yadda take. Shak Nuhu Sharubutu, Allah ya ƙara masa yadda, shine ya zo ya yi magana, ya ce Shehu radiyallahu anhu, Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya ce da mintu lakum sa'adatar duniya wal akhirah, na lamunce muku jin daɗin duniya da lahira. Ya ce ni ma bisa harshen Shehu na lamunce muku jin daɗin duniya da lahira. Shikenan wahabiya suka tashi, wu an ɗauki muƙamin Allah an ba wa shi, an ba wa haka shehunanmu. Wa yake cewa an ba da aljanna? Shi fa bai ce aljanna ba, ya ce na lamunce muku jin daɗin duniya da lahira. Su kuma suka dinga cewa an ɗauki muƙamin Allah, an ɗauki muƙamin Allah. To ƴan uwa, da sawa'un kai ba wahabiye ne ko kai ba wahabiye ba ne, cire son zuciya, ɗauko hankalinka da Allah ya baka. Kar ka yi amfani da fikirar dabbanci na wahabiyanci, a jiya gefe, yi amfani da hankali. Me muƙamin Allah a gurin cewa na lamunce maka jin daɗin duniya da lahira? Me muƙamin Allah? Gaya mana wani irin muƙami. Me muƙamin Allah a gurin da ake cewa an yi shirka? Me muƙamin Allah har ta kai ana cewa dan ya ba da aljanna, ya ba da aljanna? Manzon Allah ma sai aka kira sunan manzon Allah. Me ya shigo da annabi? Shi ma bai kai ya ba da muƙamin Allah ba. Sai su ce kuma a manzon Allah in ya ba da aljanna, ai annabi ya bayar a cikin hadisi sai da Allah ya mai wahayi. To ishkalin da za ku faɗa na farko, ƴan uwa da Allah a ji wannan da kyau. Ishkalin da za su faɗa na farko, Idan ka ce wannan abin dan na ce na baka jin daɗin duniya da lahira, ka ce na yi shirka. Ka ce wai mutum na ce na ba wa wani aljanna, ka ce na yi shirka. To farko wanda ka fara zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin baku da hankali, baku da wayo, baku da tunani, ba ku san me kuke faɗa ba. Sannan zagin kuma har kan Allah Tabaraka wa ta'ala. Domin abin da yake akwai, in na ce na baka aljanna ya zama shirka, wannan abin shirka sunansa. Sai aka samu manzon Allah kuma ya ce wa wani sahabinsa na baka aljanna, ma'ana kana zargin manzon Allah ya shirka kenan. In ka ce ha ana annabi ba shirka ba ne, ai wahayi aka yi mai aka ce yi, ma'ana Allah ne ya koyar da manzon Allah ya shirka. Kaga yanda maganar ta koma? Kun ga yanda hatsarin maganar ta koma? Daka idan na ce wani malami ne ma ya taɓa fitowa ya ce kalman cewa na baka aljanna shirka ne, duk malaman duniya muna cikiya, duk malaman duniya kowane malami ne a fito da shi wanda ya taɓa sunan wannan abin shirka, fito mana da wannan malamin, kowaye shi, mu caje shi, mu jijjiga shi, mu ji fito da shi, ko sunansa Ibn Taymiyya, mi mai naɗin tarwaɗa, fito da shi, ina yake? Dabbobi kawai, lausa na kafirta al'umman manzo Allah yana yawo a kwakwalwanku, har kun je kun zagi annabi, kun zagi Allah, ba ku sani ba. Daga ran da ka zo ka ce na wani ya ce ya baka aljanna, ko na ce na baka aljanna, ka ce na yi shirka, ma'ana in an samu manzon Allah ya ba wasu aljanna, to kana zargin manzon Allah ya shirka, iyazan billahi.
Dama wannan hudubar suna jin haushinta, wannan karantar ana jin haushinsa.
Dama ana da haushin Izala.
Ubanka kai makareci ne, ƙarya kake.